Ƙarya kala uku ce. Akwai ƙarya ta harshe, ta magana, akwai ƙarya ta zuciya, akwai ƙarya ta aiki. Ƙarya ta harshe shine ka faɗa abin da kai ka san ba haka yake ba, yayin da kake ba da labari ko wajen ba da shaida, kai shaidar zur. Ƙarya ta zuciya shine ka ƙudurce wani abu wanda wannan abin ya ci karo da musulunci, kuma kai malamai sun tabbatar ma ba addini ba ne, kuma ka ci gaba tafiya akai. Yanzu misali, mutanen da suke ƙudurce a ransu cewa sahabban annabi ba mutanen kirki ba ne, ai su ma sun san ƙarya suke. Kaga wannan ƙarya ce ta zuciya, ƙarya ce ta aƙida. Kai da kanka ka san ƙarya kake wannan abin da ka yarda da shi. Ba wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, ko da mutane na gari yanzu a zo a ce ga wani malami nan yana da almajirai, malami ne, idan gari ya waye ɗalibai na zuwa da littafai su karatu, yana da ɗalibai guda 100 suna zuwa karatu wajensa, sun yi shekara 10 a gabansa suna karatu. Amma kuma duk da wannan karatun da suka ɗauka, da aka zo yayi ɗaliban a aikace, wancan ɗan giya ne, da ba sa shan giya sai bayan sun zo wajenka, sai wancan ya zama ɗan giya, wancan ya zama mazinaci, wancan ya zama ɗan garkuwa. Gaba ɗayansu cikin guda 100n nan mutum 5 ne kaɗai suka zama da dama-dama. A ina suka koyi wannan abin kenan? A wannan makarantar. A yau ɗin nan a ce ga wata makarantar sakandare can, gaba ɗaya ɗaliban makarantar 'yan shaye-shaye ne. Duk wanda aka yi da baya yi ma zai koya. A ina ake koyar da wannan abin? A makarantar, daga malaman ne. To daga nan za mu gane hatsarin da shi an ci yake ƙudircewar da suke su riƙa jifan sahabban manzan Allah, ko sun yi zalunci, ko suna jifan su da kafirci ko wani abu, to manzan Allah suke so su tuhuma. Duk abin da suke faɗa suna so su jingina wa annabi ne, kamar suna so su ce annabi ne ya koya musu. Domin ba wanda ya karantar da sahabbai sai manzan Allah. Ba su rubutu da karatu ba su iya ba. Annabi Muhammadu shi ya koya musu. Zuwan musulunci da yawa suka koya, suka haddace, suka waye, suka zama musulmai muminai, suka yi jihadi, suka taimaki addinin Allah. Kawai wani mutum yana tsamin baki a wani ƙauye sai fito yana cewa ai ba mutanen kirki ba ne, sun rayu a cikin birnin Madina tare da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya dada da'awar su a zuciyarsa shi ma ya san makaryaci ne. Da haka akwai ƙarya cikin aƙida, akwai kuma ƙarya a aikace. Yanda mutum zai ƙarya a aikace, kamar da na gaya muku ƙarya a cikin aƙida ɗin nan, wallahi mutane da yawa da suke bin wasu mutane sun san ƙarya ake musu, amma suna bin aƙidarsu. Kiristoci da suke, za mu zo kan ƙarya a aiki, kiristoci da suke yaudarar mutanensu da ƙaryayyaki, ai arnan da kansu in da za su yi sun san ƙarya ne. Akwai abokina wanda kirista ne ya musulunta, da ni da shi yake ban labari, yanda muke magana da ku haka yake gaya mun. Wallahi ya gaya mun dalilin musuluntarsa. Ya ce yayarsa ta riga shi musulunta, ta auri musulmi, ta dalilin haka ma suka bata da iyayensu. To shi ma da yana jin haushinta. To suna zuwa coci, daga cikin abin da ake ta gaya musu Isa ɗan Allah ne, duk ba a buɗe komai ba. Wata ran sai wani fasto ya ce musu, to akwai abin da duk ba ku sani ba, mu ɗin nan gaba ɗaya ni da ku duk 'ya'yan Allah ne. Ya gaya musu haka. Ce amma shi Yesu Almasihu babban ne, amma mu duk ƙanana ne, shi yasa duk abin da yake da shi na ido, hanci, baki, mu muna da shi. Ce da haka dukkan mutane 'ya'yan Allah ne a cewar wannan fasto. Ce da ya ji haka, ya ce sai fara kokonto, ya ce na ga ina kashi ina fitsari, saboda su abin da ake nuna musu Annabi Isa duk bayan wayancan abubuwa baya yi a wajen su. Mu kuma musulunci ma da ya zo ya nuna mana Annabi Isa da babarsa za su yi. Ya ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Annabi Isa dan Maryam ba kowa ba ne face manzo ne, an yi manzanni da yawa a bayansa sun mutu. Da shi da mahaifiyarsa mai gaskiya ce, Allah ce duka suna cin abinci. Ku duba Allah yanda yake girmama annabawa. To a nan za ku gane kuskuren wasu mutane in sun zo magana a haƙƙin annabawa su riƙa rashin ladabi. Ai duk inda ka kai da faɗin girma da daraja, ai ba kai Allah da ya halicce ka ba. Duk da ka kai da fifiko akan wani, ai ba kai fifikon Allah akan bayinsa ba. To amma Allah saboda mutunta Annabi Isa da Maryam bai fito fili ya ce suna kashi suna fitsari ba, sai ce kana ya akula ni ta'am, suna cin abinci. In dai kana da hankali daga na an gama, in dai za a ci abinci za a sha ruwa dole za a yi kenan, ko ba haka ba ne ba? To ba Allah sai ya ladabi dan ya mutunta annabinsa. To daga nan za mu gane kuskuren wani ya zo magana a haƙƙin manzon Allah ya riƙa faɗin abin da ya ga dama. Duk abin da ya shafi manzo sallallahu alaihi wasallam kai ladabi wajen faɗa. Duk shi yasa malaman mu na fiqhu Malamanmu na fiqh na zaure, duk abin da ya shafi annabi cewa ba sa masa wata fassara sai fassara take mai kyau ce. Shi yasa idan suka zo zaka ji an ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam, su annabawa duk abin su jinin annabi da Abdullahi dan Zubairu ya sha ba bai taba jin abu mai daɗin wannan ba, baushi ba wani wari, haka annaba suke da tsarki. To haka zaka ji a karatun zaure ba ma a faɗin waɗannan abubuwan da suka shafi mutuntaka ta ɗan adam saboda girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum ya fito yana faɗin abu gatse gatse a haƙƙin annabi kuskure. To daga nan za mu gane hatsarin da Abdul Jabbar ya jefa mabiyansa. Abinda ba a faɗa ba a haƙƙin annabi an yi ladabi, shi kuma sai ɗauko mummunan ma'ana wacce babu ita a haƙiƙa ma sai ce ita ake nufi. Baiwa ta zo ta ce wa Rasulullahi, ina da wata buƙata wajenka. Ma'ana tana so ya bata wasu shawarwari, tana da wani koke ta kawo annabi. Ya ce to ina zuwa, bari in zo in saurare ki. Annabi ya saurare ta. Kamar yadda ka san yanzu muna karatu ni da ku nan, wata zo ta ce dan Allah malam ina da magana, kamar yadda dattijan nan ya zo, sai ce to ina zuwa, sai mu koma can, ta faɗa ta faɗa ta tafi. Shine fa shi kuma Abdul Jabbar sai fassara da cewa ai ana nufin ta annabi ya neme ta, ba kunya ba tsoron Allah aka jingina annabi wannan kalmar. Ai faɗin kalmar ma kafirci ne. Ka duba cikin Ashifa, wani ya zagi annabi ka maimaita kai ma ka yarda. Duk abin da yake faɗa irin su kwartanci da bi'agun kalamai da yake faɗi, yake cewa wai an jingina annabi kuma ba a jingina ba, shi ya kwakwalo ya istinbadi na jahilci, suna komawa ne zuwa ga shi ne ya faɗe su. Shi sa har yanzu tsayen da ake masa ya nuna gun da aka faɗa, idan babu to shi ne. Na faɗi wannan ne saboda me? Wancan misali da na ba da ga annabi Isa alaihi salam, idan Allah ya ce me suna cin abinci bai ce suna kashi suna fitsari ba saboda ladabi. To yaya wani kuma za a faɗi haƙiƙanin abu ya juya ya maida zuwa ga mummunan ma'ana? Haƙiƙa ɗin fa aka faɗa, shi kuma ya fassara da haka. Can an ce ta nemi wata buƙata, yanzu idan na ce Allah ya biya min buƙata ta, sai ka ce in ana nufin Allah ya sadu da mutum? Idan mutum ya ce mahaifiyata ta biya min bukatuna, sai a ce ana nufin ta sadu da shi? Kaga ba za a fassara da haka ba. A ana nufin wani abu yake nema ta yi masa. To amma shi saboda ya raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki wannan fassara din sai ya dora ya ce ai haka ake nufi. Ba yanda za ka ɗauko abu mai nisan ma'ana ka ba da shi a gurin da ga ma'anar da take a kusa kusa, ka ɗauko mai muni ka jingina kuma a zaci cewa kana san wanda kaiwa wannan. Misali na gaba, a Qur'ani ba Allah ya ga manzon Allah ba ya ce wa wajadaka dhallan fahada? Kalmar dhallan tana nufin batacce a Hausa. Me ake nufi da addalala? Ba bata ba. Inda za mu yi direct fassara zai zama wa wajadaka dhallan fahada, muka same ka batacce ko muka shirye da kai. Mu kuma mun yi imani manzon Allah bai taba bata ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai taba bata ba. Kaga ka fassara cewa mun same ka batacce mun shirye da kai, wannan kuskure ne. To yaushe annabi ya taba bata? Bayan tun da Allah ya halicce shi sallallahu alaihi wasallam bai taba aikata zunubi ba, bai taba ƙarya ba, bai taba shan giya ba, bai taba aikata wata alfasha ba, har Allah kai shi yasa ma Allah ya zaɓe shi ya zama manzo. Kamar da Abdullahi dan Mas'ud ya nuna, Allah ya duba zuciyar bayi sai ya tarar da cewa zuciyar annabawa ta fi kyau. Ya ƙara duba zuciyar annabawa, ya ga zuciyar annabi Muhammad ta fi kyau, sai ya zama shugaban su. Ya duba zuciyar mutane, ya ga zuciyar sahabbai ta fi kyau, sai ya zaɓe su su zauna tare da annabi. To kaga wannan wawaje na kadallan din, malamai masu ilimi masu ladabi suka ce kai, ba zai yiwu Allah ya ce annabi ya taɓa yin bata ba, a ce da batacce ne ya shiryu. Sai suka dinga bincike a littattafai har sai da suka gano yo ai kalmar dalala a larabci bayan bata ana gayawa soyayya wannan sunan, saboda soyayya tana da sunaye sun kai guda 60. Daga cikin sunayen soyayya akwai alhawa, san zuciya. Daga cikin sunayen soyayya har da algurur, rudi, saboda kana ruɗuwa da wanda kake so. Daga cikin sunayen soyayya akwai algarama. Garama shine kamar ka tarawa kanka abin da ba za ka iya ɗauka ba, shine za a ce wani bashi, garama ta bashi. To daga cikin jafa'in so shine za ka laftawa kanka nauyin soyayya wani mutum sanda zai jefa ka a wahalar da ba za ka iya jure mata ba, sai za ka kira so da garama. Daga cikin sunayen soyayya akwai asababa, saboda mai yin wannan soyayyar da'iman yana karkatuwa zuwa ga wanda yake so. Daga ciki akwai addalal, da dai sunaye kala-kala waɗanda daga ciki akwai al'ama, makanta, akwai ashauku, shauki, akwai al'ishq. To daga ciki kuma akwai addalala, shine bata. Yasa aka kira so da dalala? Saboda duk mai son wani abu batacce ne akan wannan abun, idansa zai makance, duk abin da za ka gaya mai akan wanda yake so ba zai ji ba. Idan mutum yana son budurwa, in aka ce mai ya ce, zai ce shi ma ya zama maye, ko ba haka ba ne? Aka ce yar iska ce, zai ce ni ma ai shi ne.
Haka sha'anin soyayya yake. To da wannan za mu gane, shi yasa Annabi Yaqubu alaihi salam, lokacin da aka zo da rigar Annabi Yusuf alaihi salam, ya ce inni la ajidu riha Yusuf, ya ce ni fa kanshin Annabi Yusuf nake ji, baya ji fa a makance yake, ce ina jin kanshin Yusuf. Me jikokinsa suka ce, kamar da malaman tafsiri ke cewa jikokinsa ne, suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, suka ce wallahi kana nan cikin tsohon me batanka. A fasarar da za mu sai mu ce bata, amma ba bata ba, suna nufin me so kana nan cikin tsohuwar soyayyarka, wannan soyayyar taka dai ta baya tana nan. Wasu kuma suka ce a ƴaƴan ne kishi ya ɗebe su suka faɗa haka, har yanzu kana nan cikin tsohuwar soyayyarka. Kenan ad-dalal ɗaya ne daga cikin sunayen soyayya. Da haka za mu gane nan da Allah ya ce wa manzon Allah wa wajadaka dallan fahada, ya same ka dallan, kaka ce batacce, sai ka ce ya same ka mai san me shiriya. Yawwa mala, ya same ka mai san shiriya, fahada sai shiryar da kai. Wannan ita ce fasarar da babu wata fasarar da za ka yi wa wannan ayar kai ladabi ga manzon Allah in ba ita ba. To idan har ayar za ta karɓi wannan ma'anar, wani kuma ya fasara da bata, me yake so yayi? So yake batanci ga annabi. Ya ayyuhan nabiyyu taqilla, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Malamai suka ce ana nufin ka dawwama akai, ka koyar da al'ummarka. Wani ya zo ya ce a'a, ana nufin annabi ya ji tsoron Allah, yayi abin da ba shi, kaga annabi yake so ya zaga. Liyaghfira Allahu laka ma taqaddama, da Allah ya yafe ma abin da kai na zunubin kada ba abin da suka ce ana nufin al'ummarsa. Wasu suka ce a'a, annabi bai taɓa laifin ba, amma an rubuta mai ladan wanda ya laifi ya tuba. An gane ko? Ba zai yi laifin ba, amma ana rubuta masa ladan masu tuba. Shine kawai fassara. Ku duba, ai kun san cewa duk laifin da kai, gwargwadon girman laifin da kai idan ka tuba, to kuma gwargwadon girman ladan. Macen da ta yi shekara 20 tana karuwanci, ran da ta tuba ta ce ta daina, ta tuba, ta istibra'i, ta yi aure, to za a rubuta mata ladan aure na shekara 20 ne. Allahu akbar. Ku duba Allah, duk irin kwabar da kai, ran da ka tuba, Allah zai juya wannan, ulaika badilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah zai juya me wannan miyagun ayyukansa ko ba munana. Shi yasa aka ce aninu ta'ibina ahabbu ila Allah min tadallulil muqtarina bi a'malihim. Mutumin da ya yi wani saban Allah cikin dare, ya kwana yana sheke aya, da safe ya tuba, zuciyarsa tana kuka, yana mai nadama, Allah ya fi son wannan akan wanda ya kwana yana kiyamul laili, ya tashi yana jin ni fa mai tsoron Allah ne, mu waliyan Allah ne. Wallahi kuwa, saboda shi wannan ya samu ladan tuba, shi kuma wancan ba ladan aikin. Allah yake wa gori? Kai wa Allah ibada ka riƙa jin kai wani ne, ka rusa aikinka. A taƙaice saboda lokaci, muna magana akan wato ƙarya a cikin aƙida. Duk wannan yana cikin ƙarya cikin aƙida. Ka yadda da abin da kai ka san ba haka yake ba, kuma ka riƙa tafiyar da mutane akan haka. To sai kuma ƙarya a cikin aikace. Wannan ai kowa san ƙarya a aikace.